To fa, har yanzu sai dai mu ce mutanen ƙasar Lebanon da addu'a, domin sun fara guduwa da ƙasar su bacin da ƙasar Israel ta fara jefa bamabamai. Har yanzu duk inda ka zagaya za ka ga labarin da cewa fa 'yan ƙasar Lebanon suna guduwa daga cikin ƙasar. Wannan ya samo asali ne bacin da ƙasar Israel ta fara jefa bamabamai cikin ƙasar Lebanon. A har yanzu kimanin mutane 566 sun rasa rayukansu, kimanin mutane 1,800 suna can asibiti ba su da lafiya, kamar yadda hukumar da ke kula da lafiya a ƙasar Lebanon ta faɗa. Shugaban ƙasar Israel wato Benjamin Netanyahu tun ya saki bidiyo yana tura sako zuwa ga mutanen Lebanon. A yayin da ya ce mutanen ƙasar Lebanon su kwantar da hankalinsu, shi ba su yake hari. Bara dai ku ji kaɗan daga cikin bidiyon.
I have a message for the people of Lebanon. Israel's war is not with you. It's with Hezbollah. For too long, Hezbollah has been using you as human shields. It placed rockets in your living rooms and missiles in your garage. Those rockets and missiles are aimed directly at our cities, directly at our citizens. To defend our people against Hezbollah strikes, we must take out those weapons. Now, starting this morning, the IDF has warned you to get out of harm's way.
Kamar kwaji kunninku, ya ce fa su yaƙin fa Israel ba fa da mutanen Lebanon suke ba, da mutanen Hezbollah suke. Don mutanen Hezbollah suna buya cikin jama'a, suna harbo, suna ci kai musu hari, kamar yadda ya faɗa. Har yanzu in taƙaice muku, mutanen gari sai guduwa suke daga Lebanon saboda suna tsoron kada a wullo bam ya bambame su. Har yanzu mutane suna ganin da cewa fa wannan mataki da ya ɗauka na shirme ne, domin kana gani mutane suna fita daga garin saboda suna tsoron kada ka jefa musu bam ka kashe su. Kuma babu alamar da na sani ko alamar zaka daina harba bam ɗin ma a zuciyarka. Shin wani fata ku shugaban ƙasar Israel wato Benjamin Netanyahu a halin yanzu? Ma haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.